العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗi rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 24 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, da yau ita ce ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa a nan babban birnin tarayya Abuja.
تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Idan aka ce ma'abota littafi kai tsaye ana nufin Yahudu da kuma Nasara. Ya kuma abota littafi, ya ku Yahudawa, ya ku Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim? Me yasa kuke jayayya akan sha'anin Annabi Ibrahim? Me yasa kuke ta jayayya da juna? Waɗannan suna nasu ne, waɗannan suna nasu ne. Wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di.
Alhali Allah bai saukar da Attaura da Injila ba sai bayan rasuwar Annabi Ibrahim. To Allah ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila bayan Annabi Ibrahim ya rasu. Waɗannan littafai kuma sun ɗauko labarin Annabi Ibrahim. Kun yi jayayya akan abin da kuka sani kansa. To me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku sani ba kuma abin da ba ku da ilimi a kansa? Bi ma'ana, idan abin da kuke jayayya a kai ba kuke jayayya a kansa, shine wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sai ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyya. Da ɗai Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, bai taba zama ba Yahudi ba, wala nasraniyya. Annabi Ibrahim bai taba zamowa ba nasare ba ko so ɗaya. Walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ya kasance musulmi ne wanda yake tsaye akan tauhidi, mai karkata zuwa ga Allah, hanifan musliman, wato mai karkata ne ga Allah, musulmi ne shi. Wa ma kana minal mushriki, kuma Annabi Ibrahim da ɗai bai kasance cikin mushrikai ba. Gaskiya zuwa abin da ba gaskiya ba. Don haka Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim bai taba zama bai Yahudi ba, bai taba zama ba nasare ba, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, bai taba kasancewa wato cikin waɗanda suke shirki da Ibrahim alaihi salatu wassalam. Waɗanda suka dace da shi suka cancanta su zama nashi su ne allazina taba'u, waɗanda suka bi shi akan abin da yake akai. Wa hadha an-nabiyyu, da wannan manzo Annabi Ibrahim, wato da wannan manzo namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya cancanta a jingina shi ga Annabi Ibrahim. Na farko dai Annabi Ibrahim kakansa ne. Ana ganewa, Annabi Ibrahim kakansa ne. Sannan shi ne sanadiyar samuwarsa a Makka, saboda ya kawo kakarsa wurin ya aje an haife ainihin Annabi Ismail. Dalilin haka aka samu Annabi Ibrahim, aka samu Annabi Muhammad ƙarƙashin Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, har aka duro zuwa ga manzanmu Annabi Muhammad. To sannan kuma bugu da ƙari, addini ya haɗa su. Annabi Muhammad musulunci yake yi, musulunci yake karantawa. Kakansa Annabi Ibrahim, Allahu waliyul mu'minin, Allah shine ainihin abin da wannan ayoyin za su karanta da mu a dunkule. Muhajatul yahud, muhajatul yahud wan nasara fi dini Ibrahim al-Khalil. Jayayya ta Yahudawa da Nasara dangane da addinin Annabi Ibrahim. Jayayya suke yi tsakaninsu, wannan yana nashi ne, shi ma wannan yana nashi. Ana ganewa? To wannan jayayyar da suke a tsakaninsu jayayya ce da ba buƙatar a yi ta, domin suna jayayya ne akan abin da yake a fili wanda babu jayayya a kansa. Muna gane wannan jayayya ce ta da gangan. To abin da ayoyin za su karantar da mu cewa yunkiru tabaraka wa ta'ala ala Yahudi wan nasara fi mahajatihim fi Ibrahim al-Khalil. Allah yana inkari, yana kyama akan abin da Yahudawa da Nasara suke aikatawa a wajen mai jayayya da suke yi tsakaninsu akan lamarin Annabi Ibrahim. Wa da'awa kullu ta'ifatin minhum annahu kana minhum, da yadda kowace ƙungiya cikin kungiyoyi guda biyu, da yadda Yahudawa suka tirje cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suka tirje lallai Annabi Ibrahim wato nasu ne. Kowane ɓangare ya tirje yana ja cewa Annabi Ibrahim nasu ne. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara musu yadda, yake cewa ijtama'at nasara Najran wa ahbaru yahud inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru shine wata rana Nasara mutanen Najrana wayanda suka yi tattaki ba dan komi ba sai domin yin jayayya da manzon Annabi Muhammad, da kuma Yahudawan Madina wanda ba su da aiki sai ainihin jayayya da ainihin manzon Annabi Muhammad. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sai Allah ya haɗa su faɗa tsakaninsu.
Ana ganewa? Sai suka kama faɗa da juna, Yahudawa da Nasara, sai jayayya da musu ya shiga tsakaninsu. Fatanazahu, suka ainihin yi jayayya inda hu a wurin manzon Allah. Shi dai annabi yana zaune yana kallo, yana jin su, eh, bai ce komi ba, suna wannan jayayya. To daga nan ne faqalatil ahbar, malaman Yahudawa suka ce ma kana Ibrahimu illa yahudiyya. Nasara, ku shiga hankalinku, koma gefe, Annabi Ibrahim namu ne dan ba yahude ne. Eh, ba yahude ne. Wato son zuciya ne ya haɗu da son zuciya. Malaman Yahudu son zuciya, malaman Nasara son rai. Sai wannan malaman suka ce kuma janye ku ba ku ne. Ibrahim alaihi salatu wassalam ba Yahudi ne. Wa qalatin nasara, a nan ne nasara suka ce a'a, ma kana Ibrahimu yahudiyyan. Annabi Ibrahim bai taba zama ba Yahudi ba. Eh, ba ba Yahudi ba ne. Nasara suka ce ba ba Yahudi ba ne. Eh, ma kana Ibrahimu illa nasraniyyan. Annabi Ibrahim bai kasance ba face ba nasari. Nasraniyyan ne, ba nasari ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da ainihin wannan aya, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ya ku waɗanda aka saukar ma littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa ne ku ne kuke jayayya, kuna jarin ja tsakanin juna dangane da lamarin Annabi Ibrahim? Me yasa kuke jayayya tsakanin juna dangane da al'amarin Annabi Ibrahim? Ai kaifa tad'una ayyuhal yahud annahu kana yahudiyyan? Yahudawa, me yasa ne ku, me yasa kuke ikirari Annabi Ibrahim ba Yahudi ne? Wa kad kana zamanuhu qabla an yanzila Allahu at-taurata ala Musa. Alhali zamanin Annabi Ibrahim, kafin Allah ya saukar wa Annabi Musa at-taura, Annabi Ibrahim ya zamanin sa ya koma ga Allah. Kenan littafin baya zai ɗauko labarin Annabi Ibrahim, domin ɗabi'ar littafin baya ya ɗauko labarin manzon gaba. Ko ba haka ba? Kamar yadda yanzu muke shan labarin Annabi Isa, wanda shine annabin da ya zo kafin Annabi Muhammad. Muke shan labarin Annabi Musa domin ya zo kafin Annabi Isa, ya zo kafin Annabi Muhammad. Muke samun labarin Annabi Ibrahim wanda sai da ya zamaninsa ya koma ga Allah, sannan Allah ta'ala ya saukar da attaura ga ainihin Annabi Musa. Kenan mutanen Annabi Musa, Yahudawa, suna sane sarai cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, amma suna yin jayayya ne irin ta ɗan adam. Wato mutum ya saba yin jayayya idan yana so yi idan yana so yi jayayya. To dan haka nan wato aka ainihin ƙalubalance su da wannan. Eh, sannan kuma wa kaifa tad'una ayyuhan nasara, ya ku nasara, me yasa kuke ikirari kuna jarin ja cewa Annabi Ibrahim ba nasare ne, ai annahu kana nasraniyyan, wa inna ma hadathat an-nasraniyatu ba'da zamanihi bidah. Ai an fara nasaranci ne bayan Annabi Isa da dogon zamani, bayan Annabi Ibrahim da dogon zamani. Aka aiko Annabi Musa yayi zamaninsa, daga baya aka aiko wa Annabi Isa, shi ma ya zo ya ainihin nasa zamani. Duk wanda yake karanta littafin Annabi Musa, yake karanta littafin Annabi Isa, babu ko shakka ko guda ɗaya yana sane cewa Annabi Ibrahim ba bai hude. Ana ganewa? Yawa, duk wanda yake karatun littafin Annabi Musa a Taura kenan, duk wanda yake karatun littafin Annabi Isa, Injila kenan, yana sane farin sani Annabi Ibrahim ba bai hude ba, ya sani. To amma mutum da jayayya, ko ba haka ba? Domin Allah ya kira mutum wa kana insanu.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ta'ala ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, sai dai shi mutum ya kasance shine mafi jayayya a cikin duk halittun Allah. Duk halittun da Allah ya ba mai jayayya mutum. To kaji, ka tsaya kana wahalar da kanka wai ka ce wai wasu mutane ba su ɗauki azumi ba sai ka tsaya na ruwanka da su, kada su ɗauka su ma daina azumi. Ko ba haka ba, ba suka yi mawa? Eh, sun ce azumin rediyo, azumin talabishin.
Da yau za a faɗi a rediyo an kai hari garin su an kashe ubansa, yadda zai gobe ya tashi ya tafi gida. Kuma rediyon ya faɗa. Yadda za ka san cewa ƙarya ce, yau a zo a faɗa a rediyo a ce a gari kaza, ƙauye kaza, 'yan ta'adda sun kai hari, an kashe mutum kaza, sai ji an kama sunan ubansa, wallahi bai kare ta rediyo, gobe zai shiga mota ya tafi garin su. Amma an ce an ga wata, ya ce a'a, wai wannan ganin sarki musulmi ne, ganin rediyo ne. Wato yanzu ne rediyo yake ƙarya, kullum kana jin labarai a rediyo kana yarda, amma labari ɗaya ne na ganin wata kawai baka yarda da shi. Eh, ai kaga ka mai da kanka ba gidaje, duk wanda ya kalle ka san ba gidaje ne, baka waye ba. Bai yiwuwa ka ɗauki labari ɗaruruwa, labarin wata ƙasa ma a rediyo, amma a baka labarin cewa ɗan uwanka musulmi sun ga wata, sake yin azumi. Alhali manzon mu Annabi Muhammad ba shi yake ganin wata da kansa ba, gaya masa ake an ga wata. Kuma annabi ya yarda da ganin mutane, don annabi baya tuhumtar mutane da ƙarya. Duk wanda kaga yana tuhuma wasu da ƙarya, maƙaryaci ne shi. Ya ɗauka kowa irin sa ne. Maƙaryaci ne yake tuhumtar mutane da ƙarya. Amma manzon mu Annabi Muhammad baya tuhumtar mutane da ƙarya. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka aka kalubalanci Yahudawa, aka kalubalanci ainihin Nasara. Shi yasa Allah ya ce afala ta'qilu, shin ba ku hankalta ne ba? Anya ba ku hankalta ba? Anya ba ku hankalta ba? Sai Allah ta'ala ya ce ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm. Ku ɗin nan dai Yahudawa da Nasara kun yi jayayya akan abin da kuke da sani a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi akai? Kuna jayayya kan abin da kuke da ilimi wannan kan, amma ku yi jayayya akan matsayin Annabi Ibrahim, abin da ba ku da ilimi akai kuna jayayya akai, me yasa kuke haka? Tambayar su Allah ta'ala yi, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Wannan inkari ne daga Allah yake ainihin masu inkari. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi masu inkari, bi ma'ana Allah yana kyamar irin halin da Yahudawa da irin ɗabi'ar da Nasara suke gwadawa, alaman yuhaju fi ma la ilma lahu bihi, akan mutumin da yake jayayya akan abin da bai sani ba. Fa innal Yahuda wan nasara, kaga Yahudawa, kaga Nasara, tahaju fi Ibrahim bila ilm, sun yi jayayya akan Annabi Ibrahim ba da ilimi ba. Walau tahaju fi ma bi aydihim minhu, da sun yi jayayya ne akan abin da ke hannunsu na al'amarin Annabi Ibrahim, to ulima mimma ya ta'allaqu bi adyanihim, za a gane dangane da abin da ya shafi addinin su, za a fahimci wato fi ma lam ya'lamu bihi fa, wato za a fahimci cewa abin da suke yi Allah ne ya shar'anta musu, domin an aiko a ciki za su ga wato allati shuri'at lahum ila hin bi'thati Muhammadin, abin da ke hannunsu na at-Taura da Injila wanda aka shar'anta musu har zuwa iya lokacin da aka aiko annabi. Bi ma'ana at-Taura, Injila suna aiki ne kadai zuwa lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba muna ganewa, daga lokacin da aka aiko annabi waɗancan littafai sun tsaya, kuma aikin littafan ma ya tsaya. An gane wannan ko? Ba za a sake cewa ba a ga wani mutum yana aiki da Taura a tambaye shi ce ai Allah ya saukar. Ko da Allah ya saukar da Taura, ko da Allah ya saukar da Injila, lokacin aikin su ya riga ya gabata, domin an shar'anta su ne zuwa iya lokacin da aka aiko manzon mu Annabi Muhammad. Abin da yasa Allah ya musu inkari, wa inna ma takallamu fi ma lam ya'lamu bihi, sun yi magana kan abin da ba su sani ba, sai Allah ya musu inkari. Wa amarahum bi raddi ma la ilma lahum bihi ila alimil ghaibi wash shahada. Allah ya umarce su su maida abin da ba su da ilimi akai zuwa ga Allah, wato masanin wato ainihin gaibi da abin da yake wato ainihin a bayyane.
Allah ta'ala sai ya nuna musu haka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ta'ala shine ya sani, babu ko shakka ku ɗin nan wato ku sani ba. Allah yana gaya musu cewa Allah shine masani, su ko ba su san ainihin abin da Allah ta'ala ya sani ba. Yanzu Allah zai ba da amsa. Allah ta'ala wato zai yanke jayayya gaba ɗaya. Ana ganewa? Jayayyar da ake yi Allah zai kawo ƙarshen ta. Sai Allah ta'ala da kansa ya ce, ma kana Ibrahimu yahudiyyan, da dai Annabi Ibrahim bai taba kasancewa ba Yahudi ba, bai taba zama ba Yahudi ba, wala nasraniyyan, bai taba zama ba nasare ba, walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ya kasance wato mai yawan karkata ne zuwa ga Allah, musulmi, ai mutahannifan an shirki, ya kasance yana karkata, yana yin nesa ainihin da shirka. Inda shirka ta yi, Annabi Ibrahim baya yin wannan wuri. Ya kasance hanifan ne, mai yawan karkata ne zuwa ga daidai, mai yawan karkata ne, ya karkace, ya ba wato ya yi hannu riga da shirka, ba shi ba shirka. Qasidan ila imani, ya dirfafi inda imani yake. Me ake so a nuna mana a nan? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, sannan baya wani addini na bautar gunki. Wa ma kana minal mushrikin, Allah ya ce ba mushriki ba ne. Wannan aya kallati taqaddamat fi suratul baqara, kamar da irin wanda ta gabata a cikin suratul baqara, wanda suka ce wa qalu kunu hudan aw nasara.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Sai aka ce
قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Abinda suka faɗa suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu, ku zama Yahudawa ko ku zama nasara za ku shirya. Ana ganewa? Sai Allah ya ce a'a, kul ka gaya musu bal millata Ibrahim, ka gaya wa al'umma kar su zama Yahudawa, kar su zama nasara, su doro akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Wace hanya ce? Hanifan musliman. Annabi Ibrahim ya kasance hanifan musliman, wato mai karkata ne zuwa ga tauhidi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai taba kasancewa ba wato ainihin mushriki ba, bai taba yi ba. Sai Allah ta'ala ayar da bai ce inna awlan nas bi Ibrahim, lalle wanda yafi cancanta a jingina wa Annabi Ibrahim shi, mutumin da yafi dacewa a jingina shi a kira shi na Annabi Ibrahim. Ana ganewa? Wane ne ya dace a kira shi na Annabi Ibrahim? Waye wannan? Yanzu ai jayayya ake, ko ba haka ba? Yahudawa sun ce nasu ne, Nasara ma sun ce nasu ne, hatta ɗaiɗaikun mushrikai sun ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya ce a'a, ma kana Ibrahimu Yahudiyya. Kaga yanzu an zubar da Yahudawa, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne. Nasara suka ce to kun gani, sai Allah ya ce wala nasarani, kuma ba nasare ba ne, su ma sai aka zubar da su. Sai wa yanzu? Sai ɗan bautar gumaka, ɗan bautar gumaka masu jingina Annabi Ibrahim wato zuwa gare su, ɗan bautar gunki. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana minal mushriki, Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. To kamar ka ce su wane ne mutanen Annabi Ibrahim yanzu? Kaga ai a baya an ba da amsa, inda suna da basira za su gaya. Walakin kana hanifan muslima, Annabi Ibrahim musulmi ne. To amma don a yi ƙarin bayani, maganar ta ƙara fitowa fili, sai Allah ta'ala ce inna aulan nasi bi Ibrahim. Duk a cikin mutane, a cikin al'ummomi daban-daban, waɗanda suka fi cancanta a jinginawa Annabi Ibrahim su lallazina tabu, su ne waɗanda suka bi hanyar Annabi Ibrahim kodar. Ana ganewa? Waɗanda suka bi hanyarsa. Sai aka ce wa hadha nabi, da wannan annabin Annabi Muhammad. Waɗanda suka bi hanyar Annabi Ibrahim sun cancanta a jingina su a ce mutanen Annabi Ibrahim. Haka nan wannan manzo namu Annabi Muhammad ya cancanta a jingina shi a ce mutumin Annabi Ibrahim. Ana ganewa? A jingina shi ga Annabi Ibrahim. Wa hadha annabi, sai aka ce wallazina amanu, Da waɗanda suka yi imani da wannan manzo shine Annabi Muhammad. Kenan a wannan aya a dunkule za mu fahimci cewa waɗanda suka bi Annabi Ibrahim a zamaninsa su ne mutanen Annabi Ibrahim. A wannan zamanin kuma manzonmu Annabi Muhammad da mabiyansa su ne waɗanda ake iya jingina su zuwa ga ainihin Annabi Ibrahim a matsayin su ne mutanensa. Ma'ana abin da Allah yake faɗi, a haƙƙun nasu bi mutaba'ati Ibrahim al-Khalil, mutanen da suka dace su bi Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi irin addininsa na musulunci. Wa hadha nabiyyu, da wannan manzo namu, ya ne Annabi Muhammad, wato Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana nufin Annabi Muhammad. Walladina amanu min ashabihi al-muhajirin wal ansar, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad cikin muhajirai da kuma Ansarawa, to ina su ne suka cancanta a ainihin jingina su zuwa ga Annabi Ibrahim. Eh, shi yasa Allah ta'ala ya ce inna awlan nasi bi Ibrahim lalladina tabu, har zuwa faɗin Allah ta'ala inda ya ce wallahu waliyyul muttaqin, wallahu waliyyul mu'minin. Allah ta'ala ya kasance shine majibincin mu'mine masu imani. Sai ya ce wadda ta'ifatu min ahli kitab.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون، لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Sai ya ce
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wadda ta'ifatun min ahli kitabi, lallai wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi sun yi burin lauyi dunaku, da za su samu dama da sun batar da ku, da sun raba ku da musulunci ya ku musulmi. Wa ma yudilluna illa anfusahum, sai dai babu wanda za su yi batarwa sai kawunan su. Wa ma yashkurun, su ba su san haka din ba. Ya Ahlul kitabi, ya ku waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya ku Yahudawa da Nasara, lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun? Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Me yasa kuke bijirewa ayoyin Allah alhali kuna ji kuna gani? Me yasa kuke yin haka? Ya ahlal kitabi. Wannan ya karanta ko?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil? Ya kuma abota littafi, me yasa ga gaskiya ga ƙarya sai ku cakuɗa gaskiya da ƙarya wuri ɗaya ku haifar da rudani? Allah ce me yasa kuke haka? Ya ku waɗanda Allah ya ba ku littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil? Me yasa kuke cuɗa gaskiya da ƙarya? Me yasa kuke haɗa gaskiya da ƙarya ku cuɗa su wuri ɗaya a kasa tantance su? Me yasa kuke haka?
Wa taktumuna alhaq, kuma ku ɓoye gaskiya kiri-kiri, ga gaskiya ku ɓoye, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane ba ba ku sani ba. Qala ta'ifatu min ahli alkitab, sai wata jama'a daga cikin ahli kitabi suka ce aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar wa masu imani, musulmi kenan, da safe, wa kuru akhirahu, da yamma sai ku kafirce, la'allahum yarji'un, domin ko da za ku baro addinin, to wanda suke da rauni rauni sai ku taho da su, ce kun gano ba gaskiya ba ne. A matsayin ku na manyan malaman Ahlul kitabi wanda ake sauraron ku, ku je ku lallaba ku ce kuma kun yi imani da Annabi Muhammad, har ma a yi sallah tare da ku. Daga baya sai ku dawo ku ce kai, kun gano ba annabi ba. To lokacin da za ku bari, za ku rauna da zukatan da yawa, su ma za su bari. Malam, an daɗe ana shirya makida, an daɗe. Wanda ya shirya ma makida da safe ba so yake ya girbi sakamakon ta ba da safe, da yamma yake son sakamakon. An gane magana? Da yamma mafi yawan makida da ake shirya mana a yau ba yanzu ake son natija, sai ba ma duniya abin zai tasiri kan yaya, irin su Arewa 24 da shirye-shiryensu mata a yau, wai zawarawa da yawansu wanda ba sa gidan aure, wasu za su kai wa mata aure aure. Eh, ku lura, matan da su auren ya gagare sun kasa zama aure, sai daga jin yadda wannan mata take sakin harshe kasa wanda ke auren ta ya shiga uku. Ga mace zalaqatul lisani, salitatul lisani, ga mace da harshe. Duk irin waɗannan shirye-shirye na shaidana da abubuwa da aka kawo na social media na lalata imani da lalata tarbiyya, ba mu ne target ba. A'a, suna target ɗin shekara 50, 100, 200, 300. A waye gari ga musulmai an kira sallah ba wanda zai tashi je masallaci. Lokacin muna nan bare mu tsawata. Babu nan. Shi ba Yahude a hankali yake aiki. A hankali, a hankali, a hankali har ya cimma abin da yake so. Ya ta zuba kuɗinsa. Idan baka gane ba sai ka ce yana asara. Ashe shi ya gano kai zai jaza wa asara. Ana gane? Kai zai jaza wa asara. Zai je ya ta kashe kuɗinsa yana research, ya ta kashe kuɗinsa yana research, ya ta yi. Rana ɗaya in ya fito da wata fitsara, kafin shekara guda ya mai da kuɗinsa a cikin ku. Eh? Yanzu mai Facebook bai mai da kuɗinsa a cikin ku ba? Eh? Ban ji ba. Tuntuni ya mai da sai riba. Bai wasa bai mai da kuɗinsa a cikin ku ba. Lokacin da yake kashe kuɗinsa yana tunanin abin da zai kirkiro. A lokacin kaga mun hankali ba mu je can ba. Don haka za a kai lokacin da sallar ma ba a yi. Sallar ma ba a yi. Da Yahude. Yahude bala'i ne ma. Eh. Sai yana da kyau ka karanta wancan littafin nashi, Jewish Conspiracy. Karanta da kyau. Ga irin gadar zare da aka shirya mana. Allah ya ƙetarar da mu. So don haka suka ce ku je kuma ku ce kun yi imani. Da yamma ku kafirce don su bar wa addini. Sannan a matsayin ku na Yahudawa da Nasara, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Kar ku yadda ku ba da kai sai ga mutumin da shi ma ya yadda zai ba addini, shine illa liman tabi'a dinakum. Sai ga wanda ya yadda zai dawo ya ba addini. Kaji, ka gaya musu wal innal huda hudallahi, lalle shari'a kadai ita ce shari'a Allah. Eh, an yi wuta ahadun mithla ma utitu. A ba wani irin abin da aka ba ku, aw yuhajjukum inda rabbikum. Wato kar ku yadda, kada ku yadda ku nuna wa duniya an ba wani irin alherin da aka ba ku na littafi. Ta yadda zai zo yana jayayya da ku da wannan littafin. Eh, ka gaya musu cewa qul innal fadla bi yadillahi, falala tana hannun Allah gaba ɗaya, yutihi man yasha'u, yana ba da shi ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah masani ne, Allah ta'ala mai roci. Don haka ma yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana kebewa da rahmarsa, Allah yana kebewa da ainihin wato jin kansa wanda ya so. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma abocin falala mai girma.
Wannan ayoyi za su karantar da mu hasadul yahudi lil muslimina, yadda Yahudawa suke wa musulmi hasada na wannan Qur'ani da Allah ya ba su. Ana ganewa? Eh, zaka ji suna cewa aya kaza da ta sauka wa musulmi, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da wannan ranar mun mai da ranar Idi saboda murna. Sun san girma abin da aka sauka mana, amma mu ba mu san girma abin da aka sauka mana. Ana ganewa? A saukar wa mutum Qur'ani, ya aje Qur'ani ya ɗauko shiririta. Ba haka muke ciki ba? Ina karantawa a Facebook, wani sai da ya ce wallahi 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 har sau uku cewa kallon fiskar Shehu Inyas, Shehu Ibrahim Inyas, ka kalli fiskarsa ya fi daren Lailatul Qadr su dubu. Ka duba irin wannan bakin kafirci. Wai waye Ibrahim Inyas ɗin ne? Waye Inyas? Hatta manzon mu Annabi Muhammad bai ce ma kallon fuska ta ya fi Lailatul Qadr ba. Ya faɗa? A ina ya faɗa? Allah ya sauke aya ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon mu Annabi Muhammad. Ya ce mishi inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr.
Lailatul qadri khairun min alf shahr.
Wannan dare ɗaya ne fa Allah yake magana. Lailatul qadri. Allah ya ce daren Lailatul Qadri khairun, tabi min alf shahr, fiye da dare dubu da ba ita ba. Shekara 83. Daren Lailatul Qadri kadai, kuma wannan nassin Qur'ani ne, ba ma hadisi ba ne bare kai kala kafanci ko tazini. A'a, aya ce karara, Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Tafi dubu dare dubu alheri wanda ba ita ba. Sai wani ya ce wai kallon fuskar Shehu Ibrahim Inyas. Ibrahim Inyas, waye Ibrahim Inyas? Da wai kallon fuskarsa ya fi daren Lailatul Qadr. Wannan akwai hauka a ciki, akwai rashin hankali, akwai rashin natsuwa, akwai rashin sanin girman Allah, akwai rashin mutunta littafin Allah. Wannan shine abubuwan da ake koya wa yara matasa da sunan dariƙa. Abinda zai baka mamaki, malaman dariƙa manya, shi yasa idan aka tashi sukan ɗan dariƙa ake haɗa da manyan malaman dariƙa a soke mu. Wannan abin ba mu ya kamata mu tsawata ba, ku ya kamata ku fito ku ce wannan maganar ba ta cikin dariƙa. Ko ba ka ba? Ba addini mu ba ne, ku yi inkari amma sai ku shiru, sai mu ce eh tare kuke. Ko ba ka ba? In dai malaman dariƙa tun daga sama har ƙasa sun yadda da wannan magana cewa kallon fiskar Ibrahim Inyas, kallon fiskar shi ya fi daren Lailatul Qadari, to gaba ɗayan su mushrikai. Domin wannan ba ƙaramin bakin kafirci ba ne. Ana ganewa? Allah ya tsare mu daga taɗewa. Ina tambaya wai waye Inyas? Har yanzu ba ne ba amsa. Waye Ibrahim Inyas? Kuma me yake yi? Wurin wa aka aiko shi? Da me ya zo? Me ya sani? Me ya iya? Waye shi? Da Ibrahim Inyas da ba shi za a yi musulunci. Amma baka isa kai musulunci ba Qur'ani ba. Baka isa kai musulunci babu Lailatul Qadr ba. Baka isa kai musulunci ba babu Annabi Muhammad ba. Ya za a yi mutum ya sauka daga layi ya koma cikin shirme, kuma yana ƙirƙirarin hankali, yana ƙirƙirarin wai shi mutum ne mai hankali. Amma abin da zai baka mamaki, tun manyan malaman ɗariƙa ba za ka ji mutum ɗaya ya fito ya ce wannan magana ba daidai ba ce, ba ruwansu. Ana ganewa? Ba ruwansu. Shi yasa wanda yake ɗaukan hukuncin ɗan haƙiƙa yana wa malaman ɗariƙa hukunci ɗaya, tare da cewa haƙiƙa daban, ɗariƙa daban. To amma idan ɗan haƙiƙa suka fito suka yi kafirci, ana ganewa, suka faɗi kalmomi na kafirci, sai manyan ɗariƙa sai su shiru. To kuma kaga yin shiru yarda ne, domin a suturi da mu da ba mu yarda da abin ba mun yi shiru, mun yi magana cewa wannan abin ba musulunci ba ne. Kada wani mutumin da yake wajen musulunci ya ɗauka Shehu Ibrahim Inyas wani mutum ne mai daraja musulunci. Yanzu misali ma faɗi wannan magana a wurin wanda yake Kirista, ya ji an ce Night of Power, ba shine Night of Power ba, daren Lailatul Qadr, cewa akwai idan ya yi daraja to Allah ta'ala ya ƙwace mu daga tabewa. Domin wannan babu ko shakka, kamar Da za a gani wannan ainihin tabewa ne. Da na'udhu billahi min ad-dalal. Muna roƙon Allah ta bi su a wajen ƙoƙarin fatar da musulmi. Allah ta'ala ya ba da labari cewa anna wa bala zalika inna ma yaqulu ala anfusihim. Sharrin hasada su zai koma kansu ne. Wa hum la yashurun, ba tare da sun sani ba. Ba tare da sun sani ba annahum mamkurun bihim. Allah yana maida musu sharrin su, amma su ba su sani ba. Allah yana maida sharrin su akan su. Sai Allah ta'ala yake cewa yana mai musu inkari, ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah wa antum tashhadun, alhali kuna sani. Ai ta'lamuna sidqaha, kun san gaskiyar ayoyin Allah nan, wa tatahaqqaquna haqqaha, kun tabbatar da gaskiyar da cewa ayoyin Allah haka suke, ayoyin Allah gaskiya ne, amma kuma kuna jayayya, amma kuma kuna mutuncewa. Ya ku Ahlul kitabi, ya ku waɗanda aka ba littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuna ɓoye gaskiya alhali kuna sane? Ai taktumuna ma fi kutubikum min sifati Muhammad. An tambaye ku cewa wannan mai cewa shi annabi ne, annabi ne? Maimakon ku faɗa wa duniya gaskiya ga siffofin annabi nan a littafin ko ina, amma sai kuka ɓoye, kuna cuɗa gaskiya da ƙarya, kuna ainihin wato cuɗa gaskiya da ƙarya, kuna mai da su abu ɗaya, kuna ɓoye siffofin manzon Allah. Wa qala ta'ifatu min ahli kitab, wani ɓangare daga cikin ahli kitabi suka ce aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar wa masu imani wajhan nahari, da safe, wato ku yadda da safe, wa furu akhirahu. Wannan aya wato hadhihi makidatun araduha, wannan wani sharri ne da suka nufata, yalbisu ala du'afa minan nasi amra dini, dan su cakuɗawa masu raunin imani lamarin addinin su, su haifar da shubuha. Wa huwa annahum, wato su ɗin nan ishtaru bai, wato ishtawaru bainahum, sun yi shawara tsakanin su an yi yuzhirul imana, su nuna imani da safe, wa yusallu ma al-muslimina salata subhi, kai amma yi sallah asuba tare da su da musulmi. Fa idza jaa akhirun nahari, dan yamma ta wuraren dare, irtaddu ila dini, sai su fita a musulunci su koma gidan jiya. Li yaqula al-jahalatu min an-nas, dan jahilai cikin mutane sai su ce inna ma raddahum ila dinihim, abin da yasa suka koma addinin su na nasaranci, ittila'ihim ala naqidatin wa aibin fi dinin muslimi, sun gano aibu. Ana ganewa idan sun shigo sai aka ga sun fita. Akwai mutumin da ko me ake yi in ya shiga ya fita sai ya ja mutane. Ana ganewa lokacin da ɗan gungun ya sauka daga kan shari'a ya koma kan bata, ya koma Kala Kato, addinin tasiri, ai kaga ya ja mutane wanda da Ahlus sunna ne, musulmi Ahlus sunna ana tafiya tare da shi, amma sai ya fita sai ya koma tasiri, ya zama dan tasiri. Wali hadha qalu, da haka suke cewa la'allahum yarji'un, domin waɗanda suke musulunci mu kafa musu tarko su samu ainihin mu ainihin fito da su, shine la'allahum yarji'un. Wannan kenan. Wannan labari ne Allah yake bayarwa dangane da ainihin su Yahudawa wanda suka yi sallah tare da Annabi, suka zo aka yi sallah asubahi da su. Daga ƙarshen yamma suka kafirce saboda sharri, saboda su nuna wa mutane cewa wato ai musulunci ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala yake gaya mana daga cikin kullin da suka yi, suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Ai la, wato la tatma'innu wa tudhiru sirrakum, wannan sirri da kuke goyewa na sharri da kuka kulla, kada ku kuskura ku ba da shi ga wani sai ga wanda kuka nutsu cewa yana tare da ku. Wa ma indakum, da abin da ke wurin ku, illa liman tabi'a dinakum, sai ga wanda yake addinin. Bi ma'ana kar wasu mutane su san wannan kullin da kuke. Ana ganewa shawara suka yesu yesu a je a musulunta da safe da yamma a kafirta, amma kar ku bari kowa ya san shawarar nan sai ya buɗe mu yan gida. Ai an fahimci magana, iyakacin ku ya huɗu, to mu ya kamata kadai mu san wannan ainihin labari. Sai Allah ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu, innal huda hudallahi, duk wata shari'a gaba ɗaya shari'a Allah ita ce shari'a wanda ya haɗi qulubal mu'minina, Allah yana shiryar da zukatan mu'minai ila atambil imani, zuwa ga cikakken imani, bima anzalahu ala abdihi wa rasulihi Muhammad, wato ga abin da ya saukar ga bawansa wato Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda annabi ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi ƙarshe. Sai Allah ta'ala yake cewa an tuko wato an yi wuta ahadun mithla ma utitu aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ay la tudhiru ma indakum min al-ilm lil muslimin. Kar ku bayyana wa musulmi abin da kuke da shi na ilimi, ilimin littafin ku, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo kuma shine annabin ƙarshe. Fa yata'allamu minkum, sai su koya a wurin ku. Sannan wa yusawirukum fihi, su zo su wato wa yusawirukum fihi, su zo su daidai da ku. Wa yamtazu bihi alaikum, su ma zama sun keɓanta da shi akan ku. Saboda me? Bi shiddatil imani, saboda tsananin imanin su, su zo su yi daidai da ku, su zo su wato abin da suke nunawa a yanzu dai littafin su na Attaura da Injila ba wanda ya sani sai su. Haka ne ko? To sai suka zauna suke shawara cewa mutane suna ta imani da Muhammad, ya za a yi mu sa musu shakka mu rabo su da addini? Sai aka yi ittifaki cewa da safe a ce an yi imani, idan musulmi sun yi alwala mu mu sun shiga sallah asuba mu mu shiga sallah da mu. Ai kaga shikenan ko? Ba yau ba ake yaudara wajen musulunta ba. Akwai ɗan musuluntar ƙarya, wannan su suna ana ganewa. Ku je da safe ku ce kun yi imani, da yamma ku ce kun karanta, a yi azahar da ku, a yi asuba da ku, a yi azahar da ku, a yi la'asar da ku, a yi magariba da ku. Daga baya da yamma sai ku ce kai, mun gano addinin nan ba gaskiya ba ne, mun bari. To za a samu wasu musulmi masu rauni su ma su bari tare da ku, saboda ku masu ilimi kun ne kun bari. Sannan daga cikin abin da zai cika mana wannan burin na wannan sharrin da muka kulla, sai mun ɗau mataki guda. Abin da ya zo a littafin na siffofin Annabi Muhammad, kada mu bari musulmi su sani. Idan suka sani za su bi mu iyawa, za su bi mu riƙewa, za su bi mu aiki da shi, kuma ba za su taɓa yadda su bar addinin musulunci ba bayan sun riga sun gane shi. Sai Allah ta'ala ce kulka ga musu innal fadla bi yadillah, ita dai falala tana hannun Allah, wanda Allah ɗin nan yutihi man yasha'u min ibadihi, Allah na ba da falala ga wanda ya so. Ay al'umuru kulluha, al'amura kullaha gaba ɗaya ta haka tasarrufihi, suna ƙarƙashin tafiyarwa Allah. Wa huwa al-mu'ti, shine mai bayarwa, almani kuma mai hana. Duk abin da ka gani na imani, na daraja, na ɗaukaka yana hannun Allah. Shi ke bayarwa kuma shi Allah shi ke amshewa. Ya munnu ala man yasha, Allah yana yin baiwa akan wanda ya so, ya mishi baiwa da imani da ilimi da kuma wato tasawurin abubuwa. Wa yudillu man yasha, Allah yana fatar da wanda ya so. Fa yubi basarahu wa basiratahu, sai Allah ya rufe wato idanunsa da basirarsa, ya sanya mashi ainihin wato yana a ciki. Allah ta'ala ce wallahu wasi'un alim, Allah ta'ala mayalwaci ne, Allah masani ne. Don haka ma ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓewa da jin kansa wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah yana wato Allah ma abucin falala ne da girma. Ay ihtassakum ayyuhal mu'minuna min al-fadli bima la yajidu wa la yusafu bima sharafa bihi nabiyyakum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya keɓance ku ya ku mu'mine da wata falala wanda wannan falala ba ta karkacewa, ba a iya siffanta ta, ita ce falala ta aiko muku Annabi Muhammad. Babu al'umma da Allah ya musu gata ya aika musu manzo irin Annabi Muhammad sai wannan al'umma ta. Wa hadakum bihi ila akmal shara'i, ya ainihin shirya da ku zuwa ga mafi kamala ainihin shari'a. Insha Allah kuwa za mu tsaya nan, idan Allah ta'ala ya kai gobe sai mu dora kan wannan gaba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam zai mana addu'a, masu tambaya su yi haƙuri sai gobe, akwai uzurin da ya sa a ran kama hanya insha Allah. Sai kuma bayani gobe in Allah ya kai mu za mu rufe karatun nan da ake yi sai shekara da zuwa. Mun so dai a ce mu wuce haka din, amma akwai uzurin tafiya a rana, saboda haka gobe in aka karatu daga shi insha Allah sai shekara mai zuwa idan Allah ya raya. Insha Allah gobe da rufe Allah ya nuna.